Ba roman da suke samu saboda sallan idi a gidan kowa da shi, garin kowa da shi. Shi ma dan siyasa shi ma zai je masallacin idin, amma maulidi ko ba zai je ba zai aika. Dama maulidi suna yawo da takardu, wasiƙu, a kai wa minista wane, kai wa kwamishina wane, kai wa gwamna wane, ka kawo naka rabon. Watan son annabi yayi, ka nuna mana kana son annabi. Shi kuma da ke jahili ne sai kai musu. Inda ni ne shi sai in ce musu, to kun kawo takarda, eh, to ni kuma ranar maulidi ni ma dan zo in fita, me zan me ina zan je ni ranar maulidin? Masallacin idi zan je? A'a. Masallacin anguwanmu zan je? Ina zan je? Ku gaya min ina zan je. Baban gida Sakwaya stadium? In na je na yi me? In na je na tsaya ina kallo, ko akwai abin da zan faɗa har a tashi? Ku gaya, amma ba rubuce. Salatin annabi dan yi, ina gurin? Qur'ani dan karanta, ina gurin? Tarihi dan tsaya ji, ina gurin? Me zan yi? Yan bidiya, ku gaya mini. In suka kika kori matsiyata, yan damfara, yan kwambolo-bolo, masu ci da addini, yan akalu, kore su, ku je ku nemi sana'a, ku daina ci da addini. Saboda hakan nan ana rudan yan siyasa, suna ba da kuɗi, ana musu ciwa-ciwa, ana musu kwambolo-bolo, ana musu 419, akalu biddini. Ku daina ba su, ku daina ba su. Haramun ne ba su wani abu, haramun ne da sunan maulidi. Yan ci da addini ne. Yawwa, ba su da kuke kuna ƙarfafa masu guya ne, kuna encouraging ɗinsu ne. Sai kaga a wannan in sati ya kewaye a gidan alhaji ne, wani sati gidan hajiyawa ne, gidan sati yawo haka suke ta yi, kamar yan makaɗan an yi aure, ba za su yi kaɗa su watsa ba su ba, a watsa musu da to su maka suke. Hajiya wance akwai kujeru, a ji a manna kyalle, a yi 12, wani a kwana a hana mutane anguwa bacci don iskanci. A su hana mutane anguwa bacci, kwana suke yi. A kira 'yan yara su yi wake-wake, a kira wani ɗan bidiya ya zo shi ma ya nasa wake-waken, waƙan ma ta shirka, shi ke ne ya tafi. Gari ya waya, watsa ya tafi. Sun ci abin da suka ci, sun cuci mutane, sun hana mutane anguwa bacci. In banda Najeriya gidan yanci, ya ka zo ka kwana kana ka hana mutane bacci? Su kwana ba su yi bacci ba, ka ɗora speaker da sunan ibada. Bidi'a, bidi'a. Ko sallan tarawih ana kwana ne? Ana kwana? Yanzu in ƙasashen Turawa ne ma za su yarda da wannan iskanci? Ka zo ka sa speaker kan gidana ka hana ni bacci. Idan na kwana ban yi bacci ba, da safe lokacin da zan je neman abinci na, lokacin dan yi bacci? In ni ma'aikacin ofis ne, da safe lokacin dan yi bacci, dan je ofis, lokacin dan yi bacci? In ni mai kiyo ne ko mai wata sana'a da ake yin ta da rana, ka hana ni bacci da daddare, da rana zan yi? Baka cutar da ni ba? To abin da suke kenan da sunan ibada. Abubakar Siddiq a Makka, kafin manzo Allah hijira daga Makka zuwa Madina, me ya faru? Sallah yake ta tahajjudi da daddare kafin ya kwanta ko bayan ya kwanta. To yana daga muryarsa, makwabta suna ji, sai suka samu manzo Allah, suka ce, ka gaya wa abokinka Abubakar muna da haƙƙin mu yi bacci, yana hana mu bacci. Manzo Allah kira shi ya ce, ka sassauta muryanka. Sallah ba ke ibada, amma na iskancin haɗuwar mata da maza, kun zo kun hana mutane bacci. Babu a Qur'ani, babu hadisi, amma ga sallah. Wa yake kokwanton sallah Qur'ani da hadisi? Wa min al-layli fatahajjad bihi nafilatan laka. Tahajjudi a wajen manzo Allah wajibi ne, mu kuma kan mu sunna ne. To Abubakar ya zo yana sunna, manzo Allah ce, a'a, ka sassauta, ka sassauta muryanka, suna da haƙƙin su yi bacci. Amma yau ga wani dugun shashasha ya zo ya hana ku bacci anguwa, wai da sunan son annabi. Haka son annabi yake? Son annabi son zuciya ne? Son annabi kai abin da ka ga dama? A kuna iskancin ku dai, ba ku da alaka da son annabi. Da ku masoya annabi ne, da kun bi sunnarsa. Ba makiyin annabi kamar wanda bai son sunnarsa. Law kana hubbuka sadiqan la datahu, innal muhibba liman yuhibbu muti'u. Da kana son manzo Allah, da ka bi sunnarsa. Amma rashin bin sunnar manzo Allah ya nuna mana kai makiyin annabi ne, makiyinsa ne, mai son shedan wanda ya kirkiro bid'a. Dan shedan shi yake sa suke kirkiro bid'a. Haka ne sai kaga yan bid'a kullum suna tare da shedan, shi yake ingiza su. Yanzu menene yanzu gu shaitan bainahum, shedan ne yake zuka su. Shine yawa, ku yi kaza, ku yi kaza, ku yi kaza, ku ce kaza, ku ce kaza, ku ce kaza, kullum duk shekara suka kirkiro sabuwar bid'a maulidi duk shekara. Dan eh kaga an yi wani abin da aka yi bana ba a yi bara ba, to da aka yi bana shi ma ibada ne, wanda aka yi bara wacce shekara shi ma ibada ne. Suka kirkiro manzon Allah Maradona, wai Maradona manzon Allah, kaje in iska. Suka kirkiro manzon Allah Michael Jackson, Michael Jackson din manzon Allah, kaje in iska. Suka kirkiro manzon Allah Fela, kaje in iska. Manzon Allah yana da Fela? Kafiran duniya kuke manna manzon Allah, ku mun ba dan ku matsiyata ba ne marasa mutunci. Felan manzon Allah, Michael Jackson din manzon Allah, waɗannan kafiran duniya kuke dangana manzon Allah.
Ko ubanka ka manna masa fela ko abin nan. Fela ba tsirara yake rawa da matan banza. Dan wiwi. Bob Marley manzon Allah, Bob Marley da wiwi ta kashe shi. Ko aski bai a kansa, shi ne kake banna manzon Allah. Kuma duk wanda kace ibada ne. Kuma ranar in ana yi ba sa sallah azhar, ba sa sallar asar. Ba ga suna muna gani ba. Wani shashasha jahili da aka yi masa magana, aka ce masa lokacin sallah yi, ya ce ana maganan wanda ya zo sallah, ya zo da sallah, ina yaushe kuma da yi maganan sallah? Ga wanda ya zo da sallah shine manzon Allah, ana maganar sa. Ka ji shi ne amsa, Jacob kenan. Wai ana maganan wanda ya zo da sallah, wa yake maganan sallah kuma a rana? Da haka azhar su sa mata kai, la'asar su sa mata kai, suna wannan zaga garin. Wasu mangariba ma ba sa yi. Har isha ko? To, ka ji 'yan maulidi. Wani ya ce har isha ma wasu ba sa yi a rana. Ana ta kaɗe-kaɗe manya-manyan ganguna. Ana zaga gari, an yi ado. Yara su yi ta faɗa. Yara su yi ta faɗa. Allah raba mu da wannan sharrin bidi'a. Yasa na sha faɗa, wasu suka yi mamaki, na ce muku, a wannan zamani da muke rayuwa, wallahi babu sharri irin bid'an maulidi. Duk sharri ya kare a bid'an maulidi a wanda muke gani. Bid'an taron suna ta kai wannan? Na fidda'u ya kai wannan? Na sadakan bakwai ya kai wannan? Kai ko bid'an kewa kyalle, wala ba ta kai ta maulidi ba. Domin ita ta maulidi faɗa ne da shari'a fili a fili. Arna ma suna kyama abin da ake, su ga abin da ake a maulidi, inyamurai suna kyama, sun san ba ibada ba ne. Kuma nan ne ake haɗuwan mata da maza a gwangwaje, har zinace zinace ana yi in maulidi ya zo. Don cewa suke yi a wannan daren, daren da aka haifi manzo Allah ran 12 ga watan Rabi'a, duk abin da kai ba an gafarta maka. Sai ka ce gafaran tana hannunsu. Duk abin da kai ba, bidun istisna, without exception, ko me kai, inda munnan manzo Allah ne kai, komai an gafarta maka. Wannan wahayin shedan ne, ba wahayin Allah ya yi wa manzo Allah, babu wannan. A ce duk abin da kai an gafarta maka, ko shirka, ko kafirci, ko zina, ko luwaɗi, ko me kai, ko kisan kai. Wannan wahayin shedan ne. Wallahi wahayin shedan. Haka ba sharrin bid'an da ta kai maulidi. Sai sa ga suke rura mata wuta saboda akwai shedan a bayansu, duk shekara ƙara mata suke. Kuma ba lokacin da 'yan bid'a suke haukacewa, suke jin haushin maganan mu kamar maulidi ta zo. In suka samu dan wani malamin sunna ya dan yi wata magana, suka samu wajen abun nan sun dinga saka ki. Ba ga suna saka maganar Dr. Ahmad? Maganar Dr. Ahmad yake cewa wai kai a matsayin ka na Ahlus sunna babu watan da yake damu kake magana kan bid'a sai Rabiul Awwal. Eh, haka ne. Haka ne ma, doctor, haka ne. Watan take damun mu. Kuma Allah ya san abin da yasa take damu, kishin addini ne. Don a watan ake saba manzon Allah, a watan ake saba ma Allah. Doctor, haka ne. A watan Rabiul Awwal hankalin mu yana tashi, don lokacin ake iskanci da sunan son manzon Allah. Sauran watannin ba a yi. Kuma mai da'awa yakan yi zafi ne lokacin da ya ga ana saba ma Allah. Ko ba haka ba ne? Manzon Allah kaga idonsa yayi ja, ya faɗa kan min, to an saba ma Allah. Amma ba saba ma Allah ba, idonsa baya ja. To watan Rabiul Awwal idon mai kan yi ja saboda ana saban Allah, ana haɗuwan mata da maza, ana zina, ana luwaɗi da sunan son manzo Allah. Da haka ne doctor. Suna ta sa wannan. Suna ta sa wannan. Ai Dr. Ahmad ya ce kaza. Dr. Ahmad annabi ne, an aiko shi ne? Ba kuskure? Ni malami na, na yi karatu a gaban sa a Bayero University, amma wannan magana ta sa ya shishiciya ce, ba abun ɗauka ba ce. Dole mai imani in aka saba ma Allah idon kai ja, kai jijiyan wuya. Aisha ta ce manzo Allah in kaga idon sa yayi ja hankali to an saba ma Allah ne. Shi an sa, shi kansa kansa bai faɗa dan kansa. Yanzu yan bid'a suna ta sa wannan wai ya zama hujja kanmu. To, Dr. Ahmad annabi ne, wa ya aiko shi? Me bambancin sa da mu? Babu. In ya fi mu takawa, ya fi mu daraja. In mun fi shi takawa, mun fi shi daraja. Iyakar ta kenan. Mu ba wani malami da aka fa mana hujjar shi, ko Ibn Taymiyyah, ko Ibn Baz, ko Ibn Taymiyyah, ko waye, ko Ibn, babu wannan. Ka kafa mana hujja da manzon Allah. Manzon Allah ya ce shikenan. Don shi aka aiko, shi ake masa wahayi, kuma shine wa ma yantiqu anil hawa in huwa illa wahyuha. Shine wa in tuti'uhu tahtadu, in kun bi shi kun shirya. Amma duk duniya ba wanda aka ce in kun bi shi kun shirya, babu shi, ko sahabi ne babu shi. Ko sahabi ne muna bin sa idon mu a buɗe, in zai kai mu rami he mu bar shi, mu dawo baya. Manzo Allah ne muke bin sa a makance, ba ma ji ba ma gani, in ya kai mu rami ma mun yadda alheri ne. Amma bayan manzo Allah babu wannan. To haka yan bid'a ku daina kafa nan hujja da Dr. Ahmad ko Ibn Taymiyyah. Mu ba aiko mana su ba. Ku in kun isa ku fito ku ce ba aiko muku Tijjani ba, ku saba masa in kun isa. Ku ne kuke haukan bin Tijjani da Abdul Qadir, ko da su kai ku rami ku bi su. Mu ba da muke masa da'atul amiya.
Makauniyar biyayya, dogmatism, mu ba ma wannan. An fahimci wannan? Suna nan suna ta sakawa kullum wannan nabi ga ya sai Dr. Ahmad ya ce kaza, Dr. To sai me kuma? To so what in ya faɗa? Wahayi ne? Wahayi ne? Wannan magana ta akwai ta Qur'ani, hadisi? Ra'ayinsa ne, to mun bar masa. To sai me kuma? To sai me? Ko su ko magana Ibn Taymiya, ai wai mai maulidi ta yiwu ta yi ya samu lada. Yace ta yiwu. To shine mai ba da lada? Allah bai ba da lada sai akan abin da ya shar'anta, abin da manzon sa ya zo da shi. Shi ma wannan ra'ayi ne, magana Ibn Taymiya, babu Qur'ani babu hadisi, ko bai da magabaci akan ta, bai da shi. Cewa a ta yi mai maulidi a bashi lada, wallahi bai da shi, in dai Ahlus sunna ne bai da shi. In kuma yana da shi, ko Ahlus sunna masu abin da ku kawo gurin, muna so mu ga gurin a rubuce da wani malamin suna taɓa cewa ta yi mai maulidi ya samu lada, a kawo gurin. A wajen Qur'ani da hadisi kan dama babu. To wai wajen malamai wanda yake da magabaci a kansa, ko a cikin salafu salih wani ya faɗa, muna son gurin a nuna mana, a ɗauki yatsan mu a nuna mana mu gani, mu ma mu nuna ma wasu, mu ƴan akai gaba ne. Amma ba za mu kai gaba babu hujja ba, ba za mu kai gaba da ra'ayi ba. Don haka nan yan bid'a, ku daina kafa hujja da Ibn Taymiyyah da Imam Ahmad ko Imam ba. Mun ce mu kokar ka ba mana hujja da kuwa, ku ka ba mana hujja da Allah da manzonsa. An fahimci wannan? Da haka mu a wurin mu maulidi bid'a ne, kuma babu lada a kansa, azaba ne ma a kansa. Domin bid'a bata ce. Manzo Allah ce kullu bid'atin dalala wa kullu dalalatin finnari. Manzo ce kowace bid'a bata ne, ba da kuma ta wuta. Ba wata bid'a da ta kai ka aljanna, babu ita. Kowace bid'a wuta ce. In ka ga baka tafi, dan Allah ya gafarta maka. Kuma ba mu sani ba an gafarta maka ba mu sani ba, amma dai hukuncin da aikata bid'a wuta ne. An fahimci wannan? Akwai mai tambaya? Bismillah. Alaikum assalam. Amin, amin. Amin, amin. Misali shine a daidai wannan watan da ya fara sace-sace a cikin gari, zinace-zinace a cikin gari. Kun san wani tsiya? In wannan watan ya zo, anko ake yi, kaya iri ɗaya. Yaro ko bai da shi, ko ubansa bai da shi, sai an san yadda aka yi masa wannan kaya iri ɗaya ɗin. To in baka da shi, ka kuma dace sai kai mai da yi kenan sata. In yarinya ne ba zina. Sun kirkiro abin da Allah bai kallafa musu ba, manzo Allah bai kallafa kan bidiya, dole sai an yi hanko. In sun kai su 100, za ka kaya iri ɗaya, hula iri ɗaya, ana yawa ana waƙe-waƙe. Manzo Allah an yi wannan a zamanin sa ba a yi ba, zamanin sa bai an yi ba a yi ba, zamanin anko ba a yi ba. Har asalin yin anko ma a wajen addinin Kirista ya fito. Musulunci bai sa a yi kaya iri ɗaya ba, wajen Kirista ya fito. Ihrami ne kawai lokacin aikin haji, shi ma mustahabi ne, ba wajibi ba ne ka sa fari. In baka samu fari ba, kowane iri zaka iya sakawa. An fahimci wannan? Amma magana anko da riga da hula iri ɗaya, takalmi iri ɗaya, daga wajen Kirista ne. Musulunci bai san da anko ba, ko da mata ko balle maza, musulunci bai san da wannan ba. Saboda haka nan abin da suka kallafa mu shi yasa ake zuwa ake sace sace. Yawwa, shine. Na'am. Abu na gaba. Wancan shekara ayi Bello Turji yayi maulidi. To ba dole da Bello Turji yayi maulidi, to ya san ba addini ba ne, cashewa ne, shi ma kuma yana so ya cashe. Amma me kashe mutane maulidi? Kai ka yarda da wannan? Me kashe maulidi? Yayi azumi ranar Litinin da Alhamis mana, yayi mana. Su ba su ba, hatta yan bidan da suke haukan banza wajen maulidin, da ka samu ba su azumin Alhamis da Litinin, saboda shi ai yunwa ne cin abin nan. Amma manzo Allah aka tambaye shi, me yasa kake azumi ranar Litinin? Yace ina tuna aihuwa na. To kai ma kana tuna aihuwa manzo Allah, ya azumi mana. Dan iskanci ka je ka tare matan mutane da mutane a su tare shi, shine kai koyi da annabi? Kai azumi, in ka azumi ma wani bai sani ba, tsakaninka da Allah ne da ikhlasi, ko ba haka ba ne? To amma ku je ku tara hanya, ku kawo go-slow, ku kawo accident, ku hana mutane wucewa. Wani ma matansa da kai ta asibiti, kun zo kun tara hanya, kun ɗauki alhakinsa. Abinda manzo Allah bai yi ba, bai ci ayi ba. Dama duk wata bid'a takan wahalar da mai shi, takan kawo cuta a tsakanin mutane, duk wata bid'a. Amma in ka bi sunna, sauƙi take da shi. Ko aure ne aka yi sunna, da ka samu sauƙi a wannan auren. Ko aihuwa ne aka yi sunna, wala da samu sauƙi. Ko ibada ne aka yi sunna, wala da samu sauƙi. In ka ga ana shan wahala, to bid'a ta shiga. A kirkiro wani abun da Allah bai kallafa maka ba, sai an yi kaza, sai an yi kaza, kuma abun babu shi a shari'a. Yanzu aure da ni da kai da mai kullawa mu biyu, shikenan. Gayyato mutane ka wahalar da su, gora ka wahalar da su, minti ka wahalar da su, wani ba daga wani gari ya zo ya accident, ka wahalar da shi. Aure kamar ciniki ne, na saya na sayar maka, magana ta kare. Ta ma yanzu kana ganin wasu yan bid'an ma a masallatai suka mai da shi. Duk ranar Asabar ga suna tara mutane. Ya kaji yarinyan ta gama makaranta, an bincike ta, ba ta da HIV, ba ta da kaza, ba saka ko wannan a cikin jama'a ba ke faɗa ba.
Shi ma angon an gwada shi bai da HIV, bai da kaza, bai da wa saka kwana. Eh? Mai tarbiyya ce. Sai ta zo gidanka ka gane tana tarbiyya. Yanzu kan dai an faɗa. Mun ji eh tana da tarbiyya, ta haddace Qur'ani, ta yi ƙarshe, ta zo ka gani. Eh, wai wani ya je, wai wani malami ne, wai ya je karatu ne ya dawo. Ya zo jikin rijiya yana jan ruwa. Sai yake cewa, sai wata yarinya ta zo ya ce, ke ba wani tsiyanki da ban sani ba a nan, duk komai na karanci halin kuma ta duka komai na sani. Sai ta ce, ba ni littafin gani. Eh, ba ni littafin gani. Ta he ba ta, he ta je ba rijiya, ta ce, ka san wannan? Duk da abin da ya rubuta an jefa rijiya. To ka san da wannan?